Wanda ya yunkurin tashi, wallahi zan tarwatsa kanka.
Ko kuma mu bi ku ɗaya bayan ɗaya, duk wanda ba mu samu kuɗi a jikinsa ba sai mun kashe shi, ko kuma mun fasa kwalabe a can gurin ya je ya mana rawa.
Kai, waye ke ƙoƙarin kiran waya a cikin ku? Waye? Waye na ce? Ba za ku faɗa ba.
Dama kai ɗan fashi ne? Ba mu sani ba.
Wannan mutumin ya gama gane. Da kake jira da shi?
Ga tunan fitowa ko?
Ba matsala.
Yawwa. Bismillah. Sosai. Bismillah Hassan. Yawwa. Abokina ne ya zo zai miki gaisuwa.
Yawwa. Ya muka ji da abu?
Alhamdulillah.
Ya sa.
Amin.
Amin.
Mun gode.
Sannan insha Allahu nan ba da daɗewa ba za mu yi yunƙuri sosai mu ci gaba da bincike akan al'amarin magani abin da ake ciki.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
A'a, ba komai. Wannan abu ai nauyi ne wanda ya rataya a kanmu, musamman mu hukuma da muke da haƙƙi a wannan yankin gaba ɗaya. Kar ki samu damuwa. To, Alhaji Ahmad, ina ganin ni zan wuce ko?
Eh, na sani. Bari in ɗan taka mishi ko?
To.
Eh, to mu je. To mu je.
Mun gode.
Yaron kirki ne nake gaya maka. Shekarar da ta wuce ya kammala digiri ɗinsa a computer science. Kuma ya zo Kaduna ne, ka gane, ya zauna na bashi masauki kuma na ce ya bari zuwa. Kana ji, mun yi magana da shi kafin ya zo ya tafi gida. Har nake ce mishi ya yi haƙuri mana, ranar Litinin sai in kai shi. Amma sai ya ce shi sauri yake.
Ajali ya riga ya yi kira, ba yadda aka iya.
Haka ne, haka ne. To shikenan, ni zan koma ciki. In ka je ka gaida su Maryam ko kuma ka ce mata ina tuni.
A'a, ai tana can asibiti wajen yayarta.
Ah, wai kana so ka faɗa min har yanzu Hasiya tana asibitin bata samu sauƙi ba?
Ina. Ai Alhaji Ahmad, ba maganan sauƙi a wannan ciwon. Saboda abin ya kawo matsalan ma da ake tantama a kai. Wasu su ce aljanu, wasu su ce jeji, ga nan dai.
To kai kuma me kace?
Ah, to ni da ba likita ba kuma ba boka ba, ina ni ina faɗan wani abu akan wannan zance.
To Allah ya kyauta. Ni zan koma ciki.
Amma wani abu da yake ban mamaki guda ɗaya.
Eh.
Shine a wurin da aka yi fashin nan, Alhaji Ahmad, shi kaɗai aka kashe. Kuma da kuɗaɗen shi da abin da ya shafi wayoyin shi da duk wasu al'amari da suke tattare da shi, babu abin da aka taɓa. So saboda haka wannan yana nuna cewa dama ran shi kaɗai ake buƙata kenan.
Kuma fa haka ne. Ko ne aka yi masa ne.
Haka ne. To, wannan al'amari da ban tsoro. Shi ba mai kuɗi ba, shi ba ɗan siyasa ba, sannan shi kuma ba jami'in tsaro ba. Gashi kuma ka gaya min cewa shi ba ruwan shi da harkar banza ko shiga al'amari na jama'a.
Ƙwarai kuwa, ba ruwan shi da harkar banza.
Ai kamilin yaro ne.
To Alhaji Ahmad, me zai sa har a tare hanya sannan kuma a kashe mutum leman irin wannan? Yadda aka yi dai gaskiya akwai lauje cikin naɗi. Ruwa bai tsami banza.
Gaskiya ne akwai abin dubawa a maganarka. Amma yanzu ya za a yi?
Ba damuwa.
Na gaya miki ki daina ɗaga hankalinki Hafsa. Duk abin da ya faru ya riga ya wuce, ba zai taɓa dawowa ba. Kin rasa mahaifinki, kin yi haƙuri. Mahaifiyarki ta rasu, kin yi haƙuri. Ɗan da kika haifa a cikin cikinki ya rasu, kin yi haƙuri. To menene sabo a mutuwar Nasir? Menene sabo?
Nasir shi kaɗai ne mutum wanda ya rage min kaɗai a duniya, wanda idan na gansa sai in tuna da ahalina da na rasa.
Haba Maryam, ba gani ba muna tare da ke? Za mu haifi 'ya'yanmu, ki sake samun sabon ahali, kuma da ni da ke da su mu kasance muna yi wa mutanen da muka rasa addu'a, muna nema musu rahamar Ubangiji. Haba.
Allah ya ji ƙan Nasir.
Sannan mun yi magana da Kabiru ɗazu.
Wace magana kuka yi?
Wato akan abin da ya faru da Nasir ɗin nan ba za mu taɓa bari ba. Don bayanin da muka samu an ce 'yan fashi ne suka tara hanya, kuma in 'yan fashi suka tara hanya kuɗi suke karɓa. Amma maimakon a karɓi kuɗin Nasir, shi sai aka karɓi ransa maimakon a karɓi.
Dan Allah dan Annabi ku taimaka min, saboda na tsani mutanen nan. Na tsane su, Allah ya tsine musu. Allah ya la'ance su ya kwashe musu albarka. Sun kashe marayan Allah. La'antan Allah ta tabbata a kansu.
Nawa ne kuɗinka?
Sai dai ba canji ne.
Ka bar shi kawai.
To na gode, na gode, Allah saka da alkhairi.
Ya haƙuri kuma.
Mun gode Allah kawai.
Tun a lokacin da Nasir ya rasu nake so in zo in miki ta'aziyya. Ganin halin da kike ciki ya sa na kasa miki. Saboda akwai maganganun da nake so in faɗa miki akan mutuwan Nasir.
Wata magana? Wace magana kenan?
Mutuwan Nasir.
Na me kenan, me ya faru?
Lokacin da 'yan fashi suka tare mu, wanda ya kashe Nasir, ya kashe Nasir ne saboda ya gane cewa Nasir ya gane shi.
Wane ne wannan to?
Ni ma ban san shi ba, kuma ban gane shi ba. Ya rufe fuskarsa domin ko idonsa kawai ake gani. Nasir ne ya fara mishi magana, kuma daga nan aka ba shi umarni ya kashe Nasir.
Allah ya fara tona masa asiri kenan.
Gashi Ahmad ɗin baya gida. Mun kira shi a waya. Waya tana ɗaki, bari in ɗauko in kira shi.
Shi Nasir ɗin bai ambaci sunan kowa ba?
Bai ambata ba. Kawai dai ya ce masa kai ɗan fashi ne ba mu sani ba. Jin haka jikinsa ya sanyi. Sai wani daga gefe ya faɗa mai cewa fa wannan yaron ya gane ka. Kuma daga baya sai ya ba wa shi mutumin umarni akan ya harba Nasir.
Shege tsinanne. Allah ya tona masa asiri.
Ya isa haka. Tunda aka samu wannan bayanan, ai ana dab da cin nasara. Ana dab da gano kowane ne ya aikata haka. Shin tsakanin abokananku da waɗanda kuke mu'amala da su, babu wanda kake zargi?
Gaskiya babu wanda nake zargi. Ni dai abin da na sani, Nasir ya gane wanda ya kashe shi, kuma ya kashe shi ne saboda ya gano shi.
To shi kenan. Amma zan so mu je kai wa abokina cikakken bayani, saboda ɗan sanda ne shi, shi ne mai bincike.
Shi kenan, in dai za a gano. Muna kwance ne, sai wani a kusa da mu ya faki ido yana ƙoƙarin kiran waya. Sai wani daga cikin ɓarayi ya hango shi, ya zo kusa da shi yana mai magana. A nan ne Nasir ya ji muryar shi ya mai magana.
Yanzu kai idan ka ji muryar shi zaka gane shi?
Ba lallai ba.
Me yasa?
Saboda lokacin hankali na a tashe yake.
Kai abokin Nasir ne na kusa sosai kuwa?
Ƙwarai kuwa, ni abokin shi ne, duk da dai shi yana Kano, ni kuma ina zaune a Kaduna, amma ni abokin shi ne sosai.
Saboda haka duk mutanen da Nasir ya sani, kai ma ka san su kenan dukkansu gaba ɗaya ko?
Na san su da yawa, yallaɓai, amma hakan ba wai yana nufin na san wasu ba.
Haka ne. Yanzu kai wa kake zargi?
Gaskiya ni ban san wanda zan zarga ba.
Kana nufin ba wanda kake zargi kenan a kai?
Gaskiya kusan haka ne.
Bari ka ji, ba a yanke hukunci da hasashe. Haka ne ko kusan haka ne?
Yallaɓai, haka ne, ni bana zargin kowa.
Komi ƙanƙantar hanya a kes, mukan bi ta domin mu cimma ainihin gaskiya. Ba wai abin da muka riƙa shine hujja a gare mu ba, amma wannan abin yakan zama mana mabuɗi akan binciken da muke. Saboda haka za mu tsare ka.
Eh? Yaya za ku min haka? Ta yaya zan kashe abokina da hannuna? Alhalin na zo na faɗa muku ne saboda ku ɗau mataki.
Kai ne suspect na farko da muke zargi da hannunka a wajen kashe abokinka Nasir.
Dan Allah, dan Annabi, ya ku yi haƙuri. Wallahi abin da na sani kawai na faɗa muku.
To ai shi ne muka ɗauki matakin yanzu.
Abokina, da Allah, zo mu je ta waje, ina so mu yi magana.
Dan Allah, dan Annabi, ku yi haƙuri, ku taimaka wa rayuwata, dan Allah. Dan Allah, dan Annabi, ku yi haƙuri. Dan Allah, ku taimaka wa.
Kai! Ka rufe wa mutane baki, ko kuma in sa yi a rufe maka bakinka ta hanyar da ya dace.
Na yi shiru, na yi shiru.
Yawwa, don Allah abokina, idan dai ba zan shiga haƙƙin aikinka ba, To ba na so ka tsare yaron nan saboda abokin Nasir ne ƙud da ƙud.
Ba ka ji abin da na faɗa ba?
Cewa kai za a tsare shi. Idan aka tsare shi to ba a yi mishi adalci ba.
Idan kuma aka sake shi ba a yi wa Nasiru adalci ba.
Ka san laifi na fa zai gani tunda ni ne na ɗauko shi na kawo shi ne. Sai in tashi a mayaudari.
Ba ka so a gano wanda suka kashe ƙaninka kenan?
Ba haka ba ne, in ma wani bayani ne kuke son karɓa a wajensa, na tabbata duk lokacin da kuka buƙace shi ni zan kawo shi. Wannan alƙawari na ne.
Ko da mun tsare shi ba wani abu ba ne. Face illa kawai 'yar barazana da za mu yi mishi da ake kira deterrence. Wannan kuma za mu yi ta ne domin gudanar da bincike.
Abokina, don Allah kar a tsare shi. In ma ya kama dole sai an tsare shi, to ka bari idan na mayar da shi za a iya gayyata shi in so a tsare shi.
To, waɗannan abubuwa biyu sun ishe ni ba don komai ba saboda kai abokina ne kuma kai kake da wannan kes ɗin a hannunka. So saboda haka zan iya yin ƙyale shi. Ba wani abun damuwa ba ne, mu koma ciki.
To shi kenan.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Yallaɓai, wallahi tallahi iya abin da na sani kenan wallahi na faɗa muku.
Tambayar ka fa nake, ya sunanka?
Faɗa mishi za mu.
Da gaske za mu tafi?
Faɗa mishi.
Sunana Tahir Ali.
Me alaƙar ka da Nasir?
Abokina ne ƙud da
A yaushe ne kuka yi tafiya tare kuma yaushe ne aka tare ku?
29 ga watan April. Ranar Lahadi. Mun taho daga hanyar daga Kaduna zuwa Kano ga misalin ƙarfe 9:15 na dare.
Idan buƙatar neman ka ta taso, shikenan za mu neme ka.
Yallaɓai, wallahi zan ba ku haɗin kai 100%.
Kuna iya tafiya.
Shi kenan. Na gode abinci. Na gode.
Na gode.
A iya tunaninki, su waye makusantan shi ko kuma wasu shaƙiƙai ko aminai ko ƴan uwa da ke kike zargin cewa za su iya aikata haka a gare shi?
Gaskiya ba na zargin kowa, saboda duk mutanen da suke zuwa gurin Nasir, daga abokanansa har ƴan uwanmu, kowa mutumin kirki ne.
Shi kanshi Nasir ya ɗauka mutanen da suke kewaye da shi gabaki ɗayansu mutanen kirki. Shi yasa ya yi mamakin ganin ɗaya daga cikinsu a matsayin shi na ɗan fashi da makami. Ki sake nazari.
To an ce Nasir ya san wanda ya kashe shi. To waye shi wannan ɗin ne?
Shi ne abin da yake so ya ji, ko akwai wani wanda kike zargi, ko kuma wanda yake da irin wannan halin.
To, ni dai gaskiya ƴan uwanmu da na sani na nesa da na kusa, babu wanda zan iya shaidan shi hanyar aikin aikata ta'addanci ko fashi.
Amma yanzu gashi bincike ya tabbatar da na kusa da ku ne ya ɓoye a bayan gaskiya ya aikata wannan laifi. Saboda haka ku ne za ku iya taimaka ma hukuma domin a gano waye ya aikata wannan laifi.
Ko a baki lokaci ne ki yi tunani.
Gaskiya ina buƙatar haka. Ya kamata in fara samun nutsuwa tukunna.
Shikenan. Ah, bari mu yi haƙuri daga nan, ina ganin zuwa gobe zan nemi feedback.
Allah ya ji kanka Nasir, su kuma Allah ya tona musu asiri. Duk mutumin da ya aikata wannan abu, wallahi sai Allah ya saka maka. Waye?
Isa ne.
Wani Isa? Dan Allah da Allah ya
Hafsa, ki zuba abinci ki ci na ce.
Ba na jin yunwa yanzu, sai gobe da safe zan ci abinci.
Wani irin sai da safe, Hafsa? Ke da ba cikakken lafiya ce da ke ba, ki zuba abinci ki ci yanzu ko kaɗan ne sai ki je ki kwanta. Kamar buga ƙofa nake ji ko?
Ai ba ma kama ba ne. Ai kofan ake bugawa.
Bari in je in gani.
A'a Ahmad. Ya sa ka ce bari ka je ka gani, ka san wasu irin mutane ne suke buga ƙofa?
Ko ma su waye, amfanin kan san addinin ka kenan. Ai akwai addu'a ta musamman wacce idan yanayi irin wannan ya zo za ka karanta. Ko aljani ne mutum haka zai haƙura. Bari in je in gani. Waye ne? Waye?
Tahir ne.
Wanne Tahir?
Tahir abokin Nasir.
Kai da waye?
Za su kashe ni.
Su waye?
Wani ne ya zo gida zai kashe ni yanzu ba babur na hau na zo.
Tashi mu je Hafsa ta ma dressing, tashi. Tashi mu je. Akwai matsala ta babba. Tahir ne gashi a gidana yanzu da ƙyar ya sha a hannun wayansu, duk sun sassara shi suna nema su kashe shi. Gashi a zaune a gidana. Da safe? To Allah ya kai mu abokina, amma dan Allah a san yadda za a ɗauki mataki, in ba haka ba abin da zai ci gaba ne. Yana nan a gida ne, zan ƙoƙari in bashi inda zai kwanta, in so in ka zo da safe duk yadda za a yi ma sai a yi, amma dan Allah a yi ƙoƙari a ɗauki mataki akan wannan abu.
Ya kuka yi da shi?
Gobe da safe zai zo, kuma in Allah da za a gano waɗanda suke yin waɗannan abubuwa.
To wannan wani irin bincike ne Ahmad? Bincike koyaushe aka yi abu a ce za a yi bincike amma babu abin da ake bincikowa, komai sai dai ka ji ya zama shiru.
To ai shi bincike yana buƙatar nutsuwa ne, kuma na ga wannan abokina ne fa zai iya ƙoƙarinsa a kai binciken nan, za a binciko su.
To amma sau nawa ake cewa bincike babu?
Sannu sannu Tahir. Zan yi ƙoƙari yanzu a gyara maka inda za ka kwanta kafin gobe. Ka ji ko? Ki dinga taimakawa lafiyar jikinki. Na tabbata ba ki samu wani isasshen bacci. Tunani tunani ba abin da zai ƙara miki. Yanzu ki je ki duba yaron nan da Allah. Ki duba shi kuma ki sama mishi abin da zai breakfast da shi. Kin ji? Tashi ki je. Ki bi komai a hankali.
Haka kawai mun farka sai gawar shi muka gani an kashe shi.
To irin wannan wani irin rashin imani ne. Su waye da wannan abin haka dan Allah dan Annabi?
Kai tsaye dama shi aka zo a kashe, kuma an kashe shi ne saboda ya san wata masaniya game da mutuwar Nasir.
Shi yasa duk tunanin da nake yana da alaƙa da wanda ya yi kisan kan nan. Domin koma waye ya yi kisan kan nan ya san cewa ni da shi muna magana akan mutuwar Nasir.
To yanzu kai ya za ka yi? Ahmad, kar su biyo ka har gida su ce da su ma wani abu.
Kada ki samu damuwa. Insha Allah hukumar mu za ta ba ku tsaron da ya kamata.
Dakata, ba wani hukumar tsaro. Wannan wani irin tsaro ne? Daga a farko an ce dan uwana ya mutu, za a yi bincike bincike, har yanzu ba abin da aka bincika. An biyo mutum har gida an kashe shi. Babu komai, ba mu gane komai ba. Wannan wani irin hukuma ne, wani irin tsaro ne wannan?
Hafsa, kwantar da hankalinki. Kana ji ko? Kai haƙuri. Kuma ina fata za ka fahimci cewa a zuciyarta akwai ɗacin kisan ɗan uwanta da aka yi. Kai haƙuri.
Ita nurse ce. Aikinsu shine cewa su kula da lafiya da kuma majinyata. Ni kuma ina son in tabbatar maka da cewa aikinmu shine mu kula da dukiyar jama'a da kare lafiyarsu da rayukansu. Suna da hutu na Asabar da Lahadi wanda sukan je a yayin da muna tsakiyar titi muna fama da aikace-aikace. Idan abubuwa sun taso na sallah ko azumi, suna da dama da za su je su shagulgula a gabansu, while a lokacin mu ayyukanmu suke zama ninkin ba ninkin a kanmu. Amma kalmomin da suke fitowa su furta shine sai dai Allah ya la'ance mu, Allah ya tsine mana duniya da lahira. Sannan kuma da zaran sun shiga wata ukuba ta masifa, ba inda za su kai kukansu sai gare mu.
Babu wanda zai zage ku sai wanda bai san ma me yake yi ba. Aikin ɗan sanda abin girmamawa ne. Dole a girmama su.
Ni zan koma.
To mu je in taka maka. Kai haƙuri da irin maganganun da Hafsa ta faɗa.
Ba komai. Ka san mun riga mun saba da irin wannan zagi.
Wato, yallaɓai, akwai fa wanda nake zargi.
Akwai wanda kake zargi?
Ƙwarai akwai wanda nake.
To waye wannan?
Akwai wani yaro, shi ɗan uwan matata ne Hafsa, amma kuma ba sa shiri. Hatta Nasir ɗin ma da ya rasu ba shiri suke yi da shi.
A ina yake kuma?
Yana nan a unguwar Dosa, domin an ce min ma an ga ya zo gidan jiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, barka da ya gida. Lafiya lafiya lafiya. Ya ƙoƙari.
Kai ne Ja'far?
Eh, ƙwarai ko ni ne Ja'far.
In kai ƙoƙarin gudu zan tarwatsa ma ƙwaƙwalwa yanzu nan.
Wa iza ma tal Audu, yayin da bawa ya zama la kaliku, ba mahalicci sai Allah, wala raziqu, ba mai arziki.
Kada ka ɓata mana lokaci. Domin waɗannan mutanen da kake gani na sa su tambaye ka.
Wallahi, wallahi ranka ya gaskiya ta na faɗa. Wallahi ban taɓa fashi ba.
Zama ba shi ba wallahi.
Karkare na wa mutane hankali. Me ka je yi gidan su Tahir abokin Nasir shekaran jiya?
Na samu abin da ya faru ne da Hafsa. Shi ne ban san gidan su Hafsa ɗin ba. Shi ne aka ce nemi abokinsa Tahir dan ya kwatanta min gidan in je.
Ƙurungus! Ƙarshen tatsuniyar taka kenan?
Wallahi yalla bai. Gaskiya na gaya ma abin kita magana ta wanda na tambaya a je a kira shi. A nemo shi ya zo i faɗa abin da na tambaye shi.
To shikenan. Yanzu bari a mai da kai su ci gaba da tambayar.
Dan girman Allah kai Ka yi wa Allah.
Haka ka zaɓa.
Nan kai da ne. Kan ka haɗa ni da wannan.
Sa! Akwai wani a waje shi ma yana da alaƙa da wannan kes ɗin. Yana son yin magana da kai.
Waye kenan?
Shine direban motar da Nasir yake ciki. Sa.
Kuma ka gaya mai jira
Ni ne direban da ya ɗauko su a lokacin da abin ya faru, kuma ina kusa da yaron da aka kashe da kuma abokinsa.
Ya sunanka?
Sunana Sha'ibu.
Za ka iya gane wanda ya aikata abu?
Ba zan iya gane kowa ba, amma zan iya gane wanda ya kashe yaron saboda na gane muryarsa da kuma idanunsa.
Ka tabbatar da haka?
Na tabbata.
Biyo ni. Dakata mana. Ya na ga kana ɗanye shi?
Ai a ranar da aka yi mana fashin muka taka kwalba.
Garin yaya?
Sun fasa kwalba ne a wurin yan fashin suka sa kowa ya ringa takawa.
Tabbas. Dan na lura Tahir ma yana ɗanye shi. Ya ce zai iya gane murya da kuma idanun mamaci saboda a gaban shi aka yi. Alhamdulillah. Shi ya ga Jafar ɗin? Ya gan shi, amma ya ce ba shi ba ne.
Yanzu yana ina, kun tsare shi?
Jafar? Ai tun jiya yana hannunmu.
Ba Jafar ba, direban motar.
A ina, direba an mun riga mun sallame shi. Yanzu haka ma yana gidan shi a hayin banki.
Kada wannan abun wa'insu su ji kuma daban. Ni tsoron da nake ji kar abin da ya faru da Tahir ya zo ya ƙara faruwa da shi.
Ni ma na yi wannan tunanin, amma shi ya kamata mu jawo kunne saboda ya ja bakin shi a laifin mu ya shiru.
Ba haka za a yi ba, sai dai ku sa jami'an tsaro masu farin kaya su dinga lura da shi.
Wannan duk a bar wannan magana gabaki ɗaya saboda kawai dare ya riga ya yi. Mu bar komai zuwa gobe insha Allah.
To shi kenan. Ba matsala, ni zan tafi.
To ba matsala.
Ba za ka ɗan taka min ba ko?
Mu je, mu je. Aboki kuwa. An kashe direba kuma Jafar yana tsare.
Wannan ya nuna ba Jafar ɗin nan ba ne kenan.
Gaba ɗaya fa hankali na a tashe yake, na ma rasa me zan yi akan wannan al'amari.
Aiki ake yi da ƙwaƙwalwa. Kuma yanzu mu ma abin da za mu yi kenan.
To abokina, yanzu ya za a yi? Ya za a yi? Faɗa mun yadda za a yi.
Ka kwantar da hankalinka.
Wai ya za a yi hankali na ya kwanta ana irin wannan kashe-kashen ne? Wa ya san gobe kuma wa za a kashe? Eh? Waye G-boy kuma?
Kai G-boy, ka san ba a sha min sigari a ofis.
Point of correction. You know, I cannot do anything without smoking cigarette. I can easily leave your office right now.
Allah ya shirye ka.
Amin.
Watan wani kes ne a gabana na kisan kai.
Wonderful. I like it. Wa aka kashe kuma ina ya kashe shi?
Wani ɗalibi ne daga hanyar shi ta Kaduna zuwa Kano, 'yan fashi suka tare su. Yaron sai ya gane ɗaya daga cikin 'yan fashin, sannan sai ya tafka kuskure wajen nuna wa ɗan fashin ya gane shi. Sakamakon haka sai suka kashe shi.
Of course, he deserved to be killed. Gaskiya ne. Ai bayan da za a yi ka tabka zo wurin wannan babban kuskuren. Ɗan fashi da makami yana fashi ka nuna ka san shi. Ai dama ya dace dama a kashe shi. Sai kuma me?
An kashe mutum biyu da abin ya faru a idonsu da suka yi yunƙurin ba mu wata madafa. Muna da suspect guda ɗaya da yake a hannunmu, amma ƙanin mahaifiyar yaron ne, wanda har yanzu yake hannunmu, amma bai shiga cikin kes ɗin sosai ba.
Ba shi ba ne.
Me yasa ka faɗi haka?
A jikina ne kawai ba ne. Wataƙila suna ɗan takun saƙa da shi mamacin. Kuma bisa dukkan alama ba mutumin kirki ba ne.
Ya aka yi ka san haka?
Duk wani wanda zai bincike ya fi damuwa da irin wannan dalilan. Kuma ba a taɓa gane wacce suna da laifi ko ba su da shi. A daren yau zan gane wanda ya aikata wannan laifin. Abin da za a yi, ku tura min sunayen 'yan uwan yaron da sana'o'insu da irin mu'amalar da suke yi. Duk abubuwan da suke yi, kar ku yi mistake, ku tura min kawai da cikin WhatsApp. I will find out. Amma abin da za ku yi mun, ku rubuta min labarin ainihin shi yaron tun daga inda ya tashi da abin da ya aikata har zuwa inda binciken ku ya ƙare. Abin da ke so kenan. And lastly, za ka sai mun kwalin siga guda ɗaya da gasasshiyar kaza. Zan sai lemo da kuɗina.
Wannan takardar me ya bayanin ta?
Ita ce take ɗauke da dukkan abin da ya faru game da kisan Nasir. Amma ka yi nazarin wannan takardar sosai. A Nasir yana hulɗa da mutane da yawa. Wayannan mutanen bincike ne ya kawo na wannan chat ɗin. Kuma gaskiya waɗanda suke a mu'amala da shi suna da yawa. Kuma gane waɗanda suka kashe shi zai wahala mu fahimta in ba ta hanyar bincike ba.
Hafsa, Ahmad.
Ina zuwa. Hafsa mun saka sunanta ne kawai domin bincike, amma ba ta cikin suspect. Namiji ne aikata wannan taɓargazar.
Haka ne. Amma me yasa na ga wasu baƙin suna a cikin suspects?
Kana nufin Jonathan, Aminu da Ahmed ko?
Eh.
Aminu abokinsa ne, kuma shi ya buga masa waya ranar Litinin cewa lalle ya dawo da ya kwashi takardunsa. A Jonathan abokin takun sakarsa ne, sai dai wanda ya kashe Nasir Bahaushe ne.
To duk me yasa ka saka sunansu idan ba su ba ne?
A mun yi haka ne kawai don mu ainihin ware tsakanin tsakuwa da tsaba. In na sa ma mutum ɗaya tak, ba za ka gamsu da binciken da nake yi ba.
Haka ne. Ci gaba da bayani.
Tahir ya mutu, Jafar yana tsare, kuma har yanzu still ba a gama, ba a daina kashe mutane ba. Hafsa mace ce, amma makashin namiji ne. A Jonathan Inyamuri ne. Idan ka cire waɗannan mutanen, saura nawa?
Saura mutum biyu.
Na uku kai ne, ɗayan yana Kano. Sai ka sake ka ci gaba da bincike akan Ahmed.
Amma me yasa kake tunani akan Ahmad?
Eh, kai jami'in tsaro, kar tunaninka ya zama daidai da civilian wanda ba jami'in tsaro ba. Ka ɗauki dangantakar abokantaka tsakaninka da Ahmed, ka bincike shi sosai. Ta wannan kawai za a gane gaskiyar abin da ke faruwa.
Na gode, Jibo.
Kar ka saurin gode mu. Sannan na ga san irin laifin, na san irin hukuncin da za ka yanke wa shi wanda laifin ya kwasa.
Wane irin hukunci?
Na riga na tsara kuma na rubuta. Ba zan gaya maka ba har sai ka aikata da haka.
Ina ji da kai, Jibo.
Kada ka sake mutumin nan ya rena maka hankali.
Kai ne kake nema ka rena mana hankali. Ka kashe ƙanin matarka, sannan ka zo ka shigar da ƙara domin ka karkatar da hankalin hukuma daga kanka.
Ai kai ka fi kowa sanin cewa ba zan taɓa aikata wannan abin da kake ƙoƙarin zargina da shi ba. Kai ka fi kowa sani na.
Bari in gaya maka abokina, na shiga aikin polis, amma na tabbatar da na ɗauki alkawarin cewa zan kama mai laifi ko da mahaifina ne. Inspector.
Yes, sir.
Ka tsare shi. Ok, zan gudanar da wasu bincike kafin mu dawo kan shi.
Shige mu tafi.
Ina zuwa. Ba zan hana ka gudanar da aikinka ba. Yi aikinka.
Alhaki ai kwikwiyo ne, mai shi yake bi ko da ɓadda kama. Ka shuka abin da ko.
Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Iye? Ahmad ba zai taɓa aikata wannan abun ba. Babu yadda za a yi Ahmad ya aikata wannan abun. Kawai sharri ake so a yi masa.
Kar fa ki manta Hafsa, Ahmed fa abokina ne. Ni abin da nake so da ke shine a bi tsarin doka a zauna lafiya.
Doka sai a dake ka a hana ka kuka? Ta ya za a yi a ce Ahmad ake zargi?
Yanzu dai abin da nake so da ke shine ki ba mu haɗin kai. Mu duba iya abin da za mu duba. Saboda maganar da nake miki shi kanshi ya fahimci haka. Yana can hankalin shi a kwance cikin ofis ɗina a zaune. Kuma muna gama abin da za mu yi, sakin shi za a iya dawo gida. Kin Fahimta?
Shi kenan.
Yanzu ɗauko min mabuɗin.
Ba damuwa.
Thank you. Ahmad, ashe kai ne. Kai. Bincike daɗi gare shi. Wannan shi ne rashin sani kaza ta kwana kan dami. Alhamdulillah. Kin san shi da waɗannan ababen?
A'a.
Good. Lokacin da ɗan uwanki ya tafi gida, ina mijinki yake?
Eh, ya je Abuja a rana, kuma a ranan ya dawo.
Ƙarfe nawa ya tafi, kuma ƙarfe nawa ya dawo?
Ya tafi bayan magriba. Ya dawo 12 ya ɗan wuce kaɗan na dare.
A ranar da mijinki ya tafi nan, shin akwai wani abu ne wanda ya faru tsakanin mai gidan naki da shi ɗan uwan naki da ke kanki a wannan rana? Za ki ɗan iya tuna wani abu? Ko ɗan yaya? Wani abu ya faru?
Eh, akwai abin da ya Ni kan wai yaushe za ku je interview ɗin aikin ne?
Gobe ƙarfe 9 na safe.
To Allah da ya ba da sa'a. Kaga yanzu da Ahmad na nan, da maybe in ya san wani a can sai ya haɗa ka da shi.
Ai kuwa abokina Tayar ɗin nan garin ne, kuma mun yi magana da yayansa.
To Allah ya taimaka. Wai ni kan ya kuka yi da wannan malamin da kace kun yi faɗa da shi?
Jonathan? Ai yanzu haka ma yana garin nan. Ai ya ce idan yana raye ba zai taɓa bari in samu aiki ba. Yayan abokina Tayar ya ce in rabu da shi ba komai.
To. Allah fara nuna masa ƙarshen sa kenan.
Hello? Aminu aka yi?
Ya, ka zo da takardar haihuwanka?
A'a, ban zo da shi ba. Ba an ce indijin da certificate ake nema ba?
Wallahi har takardar haihuwa. Kaga Haidar nan ya dawo yanzu saboda a gaban shi aka kori mutum biyu saboda ba su da takardun haihuwa.
Eh?
Wallahi kuwa.
Lafiya?
Tashin hankali.
Menene?
Ai yanzu komawa zan yi. An ce ana buƙatar takardar haihuwa ta.
To dole sai da shi?
Dolen dole.
To ina ganin da za ka bari Ahmad ya dawo sai ka faɗa masa yadda ake ciki. Ko me ka gani?
Irin wannan matsalar tana faruwa musamman tsakanin ɗalibai. Don haka ni ban ga wani abin tada jijiyar wuya ba, a bar komai sai gobe tun da yamma ta yi.
Ai ni ba na tsoron dare. Na fi so in tafi gobe da sassafe in dawo. Saboda ka samu matsala.
Hanyar nan fa yau akwai matsala. Na ce maka ka bari sai gobe.
To kai ka yi haƙuri sai gobe mana.
Idan ya so ma ni goben sai in ɗauke ka da kaina in kai ka.
To ka sa a kai ni mana.
Kaga hanya ce da damuwa, wani lokacin 'yan fashi sukan fito su tsare hanyar. Shi yasa na ce ka bari sai gobe. Kai haƙuri.
To shikenan.
To shikenan. Ni zan fita.
Ka kula min da
To za a kula. Za a kula. Ke ma kuma ki kula, kin ji?
Bayan tafiyar Nasir, sai ya kira abokinsa Tahir. Sai suka ce lalle lalle sai da wannan takardar haihuwa. A lokacin kuma Ahmad baya gida. Muka kira shi a waya, wayoyinsa duk a kashe, ba mu same shi ba. Sai suka yanke hukuncin kawai su tashi su tafi, suka kama hanyar Kano. Daga nan 'yan fashi suka tare su. A nan aka kashe Nasir.
A gaskiya bari in gaya miki, mijinki Ahmed yana cikin kes ɗin nan tsundum. Amma ina son ki gane za mu tafi mu je mu ci gaba da bincike sai abin da hali ya yi. Sai dai tabbas alamu sun gama tabbatar mana da cewa Ahmad shine mutumin da muke nema. Amma garin yaya Ahmad ya zama haka?
Ka yaudare ni Ahmad, ka yaudare ni, ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe ma ba.
Hafsa, ki haƙuri, ki yafe mu. Na yi kuskure Hafsa. A dalilin faranta miki na je na shiga fashi da makami. Ki haƙuri.
Ba na buƙatar farantawa ka da kuɗin haram. Ba na buƙatar sa kwata-kwata a rayuwata, kuma ba zan taɓa yafe maka ba wallahi.
Saboda ke dai.
Ba zan yi haƙuri ba, Allah ya isa. Ba na buƙatar sake ganin fuskarka a duniya har abadan abada Ahmad, Allah ya isa da halinka.
Ba abin da zan iya maka kuma ka bani mamaki. Saboda haka dole ne in yi wa doka biyayya. ASP, a haɗa FIR nashi, ku tura shi kotu akan laifin fashi da makami da kuma kisan kai.
Abba aboki.
Saboda haka doka da kuma hukunci ya tabbata a gare shi na abin da ya aikata.
Na shiga.
Do that quick.
Okay, sir.